Ya taho, ya taho, ina ilaihi raji'un. Ya taho.
Sannu Musa ga Alhaji Babba, godiya ga Alhaji Babba, misali za ta haihu. Za ke Jafaru kayan riga ba, sani na gidan nan kan da kakka matsa min fa. Sai na tura ma Mu'azu jirgin leda. Mu'azu jirgin leda yana kallon ka kana kallo ne. Ga yaƙi na a gaban ku. A saurara. A saurara.
Alo. Kai! Tola, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wanda bugu ya taho a yi shi.
Waya dogo.
Wurin zaɓen kai guda sai ya ma guda ɗin kai ko duk wanda bugu ya taho. Mai ƙarfin sojan kyallu wanda sai ga Dogon Sani. Damben kuɗi an aza muku shi. Naku babban dambe ne da ƙwaro da ɗan dabawa ya buge wani. An buge ɗan daba, to naku babban dambe ne wanda te ga in kana ɗaya da ƙafa ka ɗaya da ƙafa ka, don wannan ba a ce mai yaron dambe a Najeriya dambe. Tunda dai yana da ƙarfi kuma ba ya da tsoro. Dogon Sisko godiya muka yi. A Allah ƙara imani ga damben nan dai Dogon Sani mai ƙarfin sojan kyallu su ne ga fafa ta dambe a wannan gidan damben. Ambasadon zaman lahiya Ali Zuma ɗan Yabo ya samu ƙarin girma, duk wanda bugu ya taho a yi shi. A ambasadon zaman lahiya an ba shi karrama shi, an ba shi award. Ga dambe nan dai mai ƙarfin sojan kyallu da shi da Tula Dogon Sani mai ƙarfin sojan kyallu, bugu guda, bugu wuri guda, mai ƙarfin sojan kyallu, mai ƙarfin sojan kyallu, mai ƙarfin sojan kyallu. Wani dambe tahi kuma na huɗa Hausa na nan yau zai ƙara waƙe muna ambasadan zaman lahiya yan anjima. Ka zagaya mai magani. Ko kai an ka duba ka kana da sanyi yanzu. Wallahi kana da sanyi. Babba babba ne, ba su bar wurin ba. Bari sai sun dawo da Allah. Dambe da mangare a buga kai mutazu mai gemu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tola. Eh? Ya. To ya za a ba ga kuwa? Ga ku ai kuwa daidai ku zama gargaɗi. Hawa. Tafiya da fashi. To shi bari ya taho. Eh, mai ƙarfin sojan ƙyallu. Tola Dogon Sani. Mai ƙarfin duk. Mai ƙarfin sojan ƙyallu. Tola Dogon Sani. Mai gidan ya ce ku haɗu ambasadar zaman lahiya, kuma ambassador ne na wurin gidan dambe. Allah ya ba shi wannan mukamin. An ce an ɗauke sunan Ali Zuma ya koma ambassador. Ya taho, ya taho, ya taho, ya taho, ya taho, ya taho, ya taho. Ina ilaihi raji'un. Ya taho.
Lahi ba haka tinko aljanin kawo ne ga Alhaji Hayya a kari suna kallon ku, ga su uban doma ga aljanin kawo ne a koma tsakiyar fili.
Aljanin kawo. Bahagon Sisko ɓangaren kudu, aljanin Bahagon kawo shi daga ɓangaren Gurumada.
Dambe da kari shine dambe. Wallahi dambe babu kari faɗuwa ta fi shi. Da haka Allah ba mai rabon sa'a.
Kuma a gaya muku mai gidan dambe Ali Zuma ya samu karramawa daga Ali Zuma ya koma ambasadan zaman lahiya, kuma na faɗan Hausa na wannan gida.
Aljanin kawo ya kai duka, ya sake kawo duka, shi ma ya kawo duka. Da haka ga dambe na ana fafata a kalu inna lillahi subhanallahi. Aljanin kawo je dogon mahagon sarko a da tsakiyar fili.
Aljanin kawo ji, aljanin kawo ji,
A dai 1,500 kai kuma kama kallon dan daga banza.
aljanin kawo ji,
Ban san su ba, kuma ban san da tuhon su ba, kuma sun ka to sun ka kara mana haka, ai na gode ma Allah.
Je kamana.
Alhamdulillah, alhamdulillah, na gode ma Allah.
A dawo fili, a dawo fili.
Ina gaya muku ku jaye. Kai, kai, ku jaye nan, ku kai, ku sauka ƙasa, ku sauka ƙasa, kai, ku sauka ƙasa da Allah, da Allah ku sauka ƙasa.
Kai ga dambe nan ana fafatawa tsakanin aljanin kawo daga ɓangaren Gurmada, ga nan shi ne wanda ya kai duka dogon mahagon sun shi kuma kai a magana ta gari.
Ya buge shi.
Ba kisa ba ne, ba kisa ba ne, ba kisa,
Wallahi ya buge.
ba kisa ba ne, a koma dambe, a koma dambe, a koma dambe.
A Sani bai buge shi.
Sai dai ni Ali Zuma
Ka dai buge ka ya hidda zakka.
yana kallon ku, iyayen gidanku kuma suna kallon ku. Yau daga yau ba magana in ce mai Ali Zuma, sai dai in ce ambassador na zaman lafiya. Ni ma kamar keta na gida.
Ya hidda zakka ne.
To da haka ga gida ga damben nan.
Wai yanzu yanzu a ba ambasada na zaman lafiya, wai mahaukaci bai gano wani, wai dutse ya ije wani, ai na ai.
Aljanin kawo ne dogon bahagon Sisko. Wannan dambe ana ɗauki ba daɗi, ana rigiza gwamnati faɗar makauniya. Da haka ga damben nan dai aljanin kawo ne dogon bahagon Sisko, Allah ba mai rabon sa'a.
Ambasadan ambasadan kwaro kwaro bai
Magana ta gari.
Alƙalan Bello Usama.
Usama a saki, a saki.
Auta Alƙalan Bello Usama.
Da a daidai da ke yawa wani ya ga wani.
Usama. Auta Alƙalan Bello kowa mai ƙarfi ne.
Kalu inna lillahi subhanallahi autan ƙarin anan Bello.
Auta Alƙalan Bello Gundura ɓangaren Jamus kenan, babban yaro, barka da ka zo lafiya.
Usama wanda sai Allah ba mai rabon sa'a.
Hassan A. Adamu, barka da zama huta.
Gana ana ɗauki da bayani.
Dambe dambe ne fa.
Dai iyayen gidan ku na kallon ku. Ni ma hantsi iyayen gidana na kallo na, sai dai gashi babu ɗayan ɗan ya hayya uban ya hayya.
Dambe dambe ne fa. Allah kawo mana ɗan Inusa, babban yaro Kaduna Road International One.
Amma a ɓangaren mata akwai uwan ɗaki na mage baki daɗin goyo.
Dan Inusa muna yin ka ga damben nan dai.
Kalu inna lillahi a ta kare anan Bello.
Ga damben nan dai Muhammadu Sani Zamfara na Dauda Lawan Dare.
Na Usama ya abu wannan ɗan da kuka san hanyar ba kyau, sai dai mai fata Allah ba mai rabon sa'a.
Muhammadu Sani Zamfara na Dauda Lawan Dare Alo.
Subhanallahi, gana an haɗa an haɗe.
Auta Alƙanan Bello Usama.
Kowa ya riƙe kowa yana cikin kwaɗan makauniya.
Damben fili ne fa. Auta Alƙanan Bello Usama.
Usama wata galin anan Bello ana cin kwaɗan makauniya.
Auta Alƙanan Bello Usama.
Wallahi gana ana riƙe da gauji faɗan dattawa.
Autan Ali Kanan Bello Usama Billa da na dambe.
Duk wanda ya taka majina ya kuka.
A dogo mai takwasara na gidan ga na ga Alhaji Madu.
Kalu inna lillahi an riƙe hannu. Autan anan Bello.
Dogo mai takwasara yana wanga gida, na ga Alhaji Madu.
Yaya
Na yalo na yalo na mai takwasara.
na Usama.
Yalo na bahagon mai takwasara.
Kowa na neman sa'a, kowa ne wallahi wahala ba daɗi ne. A sha ruwa, a sha ruwa.
Kiyaman na Dabino marhaba bika.
Eh, kin fi kin fi sauran mata. Ga damben nan an dawo. Ga damben nan an dawo.
Dogon Sisko ɗaure.
Autan ƙanin anan Bello daga ɓangaren arewa shine gajere.
Dogon Sisko ɗaure. Aljanin kawo shi ɗaure.
Aljanna kawo ji ana magana.
Dogon Sisko ɗaure, aljanin kawo ji ɗaure.
To ku daure aljanna kawo daga wannan sai naku. Eh, ai mage ba ki daɗin goyo.
To ga dambe nan dai idan an gama wannan dambe sai dogon Sisko da aljinin kawo ne, sai dogon Sani wanda tega daga ɓangaren Jamus da shi da mai ƙarfin sojan kyallu.
A na san wannan tana alheri kuma ga wanka. Eh, ga nan inna lillahi.
Sai kwaro da shi da ɗan daba.
A targaɗe rauni kare Allah shi kiyaye.
Shagon sojan kyallu Usama da shi da autan Alƙanan Bello Gundura.
Eh, ana ɗauki ba da diwa auta alƙalan Bello targaɗe rauni kare Allah shi kiyaye.
Autan Alƙanan Bello an taɓo ka. Autan Alƙanan Bello Gundura ya ce sai ya rama.
Eh,
Autan Alƙanan Bello ba dan bello ne aka tsoro ba.
inna lillahi.
Ba gajiya kuka yi ba na Alƙanan Bello yaron shago ɗan sanda.
Ga dambe nan fa
Autan Alƙanan Bello Usama.
gashi nan dai. Kai Usama, kai Usama, kai Usama, auta alƙalan Bello Usama daga Gurmada, auta alƙalan Bello Usama daga Gurmada, auta alƙalan Bello Sama daga ɓangaren Gurmada, a wata alƙalan Bello, inna lillahi, inna lillahi, ana cin kunaman kwado, ana cin kunaman kwado, yargaɗe rauni karaya, Allah shi kiyaye, faɗuwa ya ta zuwa doki dangana, ana cin kunaman kwado, ana cin kunaman kwado, inna lillahi, wannan rataya sake rataya, rataya, rataya.
Autan Alƙanan Bello Usama gajeren mutum mai wuyar kamawa. Eh, ko ƙwallo kuka sai an daɗe. Autan Alƙanan Bello. Autan Alƙanan Bello Usama Billadan. Auta Ali Kanan Bello. Auta Ali Kanan Bello Usama. Auta Ali Kanan Bello Usama bin Laden. Auta Ali Kanan Bello ba dambe da kai ba garkuwa ba kai. Auta Ali Kanan Bello ba dambe da garkuwa ba kai. Auta Ali Kanan Bello ba dambe da kai ba garkuwa ba kai. Abusa mutu.
Wai Allah, wai Allah.
Auta Ali Kanan Bello. Auta Ali Kanan Bello.
Usama, Usama, Usama bin Laden.
Wanda na sa dambe in bai tsaya ya yi dambe ya biya ɗan kallo na ya yi kuwa wanda an kai kuwa ga yaran gaba.
Kai tsugunna, kai, ka dai rage rawanka.
To wallahi sai na rage mai farashi. Wallahi. Ka tsaya ka yi dambe ɗan kallo su yi kuwa su ji daɗi. Ni abin da nake so ɗan kallo na su yi kuwa su ji daɗi, kuma abin da yasa nake sa dambe don ku ji daɗi. Kun yi duk wanda aka adalci ‘yan kallon Abuja kun yi adalci. Duk wanda aka adalci ‘yan kallon Abuja sun yi adalci. Don babu wanda ya ka'aza wai ga gidan a dawo shi a zanna haka. To don haka ni ko nake son a yi muku dambe mai kyau. Eh. Kai, ka tsaya a yi dambe, ka tsaya a yi dambe.
Ta, ga dambe nan ne, ga dambe nan ne waje bai kallon dambe ba na waje dai ji labarin wannan dambe.
Wannan naira 700 bagobiri
Kai, ka dai gani.
wannan naira 700 gawa ɗan uwanka ce, kuɗin gawa ɗan uwanka ce in ji sarari.
Allah dai gani. To ga dambe nan ne, ga dambe nan. Na waje bai kallon dambe ba na waje dai ji labarin wannan dambe ana cin kunaman kwaɗo
Wallahi Allah ya ce jirgin naira 700.
Na alai sarari ya bani kuɗin ka.
ka dai gani. Kai, ₦10,000 na nan yin nan a madaukan ne.
Ya san wata magana kuma. Da ba Alhaji Auta.
500 na nan yin nan makogwaro.
A baka ruwa, a baka ruwa. Yawa, a bani ruwa.
Allah ba mai rabo sa'a, Allah kiyaye.
Ubangiji Allah ya kawo surakin jere.
Eh, ta ka dai gani ana cin kunaman kwaɗo ɗan gidan Allah zuma ɗan yabo.
Ai bai nan, wa ya ce a ba shi ruwa?
Ga damben nan dai, ga damben nan. Kai, a biya su.
Wannan yauwa ina son in ga ana mangare.
Ka dai gani. Ana cin kunaman kwaɗo. Eh, Allah bai azama jiki ka.
Ina kai yauwa. Daidai wannan ne shagon inda.
Ta, na waje bai kallon dambe ba na waje zai ji labarin wannan dambe ko bai a sanya bai katanya.
Shagon inda? Na biyun na Sama'ila ne ko? Waye?
Allah ba mai rabo sa'a
Autan shagon autan saki.
Wannan nan da ana cin kwaɗon makauniya. Ana ƙwarin kowa wannan gure shagon inda shagon autar su kito.
Duk ku daure.
Kalu ina lallahi wahalan ba daɗi.
Usama daure, daure Usama.
Azamai. Duk wanda ya ga dama dama dama.
Usama daure.
Shagon inda da kaga wani shiga shiga. Shagon autar su kito babu jira. Kalu ina lillahi.
Duk ku daure.
Je kamara, je kamara, je kamara. Kalu ina lillahi. Shagon autar su kito. Shagon inda. Gale alizama ɗan yabo na kallon ku, iya gidan ku na kallon ku. Kalu ina lillahi. Na ga yar mage tana ɗauka. Shagon inda. Shagon autar su kido Allah ba mai rabo sa'a. Don je kamara, je kamara ba jira. Je kamara. Allah ba ya gaji. Kalu ina lillahi. Wallahi ya gaji. Autar inda, shagon inda. Shagon autar sakido. Allah ba mai rabo sa'a ruri targade kare Allah kare izini hatsi area madauka magana. Gashin dai ana da jira jira ya daga hannu. Ana ɗauke ba daɗi gidan halin zama ɗan yabo. Ya ake ya kai duka ba haɓar ya ake ya kamara azabai. Koma wajen. Wahalan ba da duk wanda ya ji wuya ya kwanta. Duk wanda ya ji wuya ya faɗi. Na ɗan shaddadu ba hagon sha'aike. Ga damben nan ana ta fafatawa. Ba hagon sha'aike. Shi ne mai dada aka yi ba hagon na ɗan shaddadu. Ya kai duka ba hagon sha'aike ya ce ina. Ga damben nan dai.
Ga damben nan ba haka shi ya aika da nan Shaddadu ya ce ina babu hanyar tafiya. Kalu ina lillahi. Yaya a saki, a saki, a saki.
Alhaji Mado.
Da cikin dabila jaka.
Mado mai gurin.
Kalu ina lillahi. Na ɗan Shaddadu ba haka shi aike. Je kamara.
A gaya
Wahala ba daɗi, wanda duk wanda ya je ya kwanta. Ko waje ya faɗi.
Nuhu ɗan Hausa na nan gidan yau. Nuhu ɗan Hausa. Nuhu ɗan Hausa a nan gidan zai wasa yau. Abinda aka ce mu sanar kenan. Nuhu ɗan Hausa.
Yan kallo, yau Nuhu ɗan Hausa yana nan gidan da dare.
A nan gidan zai wasa da daddare.
Da haka kar a baka labari. Neman hatsi area madauka magana yana cikin su. To je kamar kalo ina lillahi. Da shi da yaya. Ba sha aike. Wahalar ba daɗi cin kwaɗa makauniya. Kowa bai yayin gidan suna kallon ka.
Kuya kuye na ɗan sabu kanin Na Abba na Sadiq.
Kalo ina lillahi. Ga mu kuma ga babban yarinya. Ɗan mage. Yaya. Wanda ya ji, duk wanda ya ji ya faɗi.
Musa a mutu ne
Kara mai. Kalo ina lillahi, hanyar ba kyau. Wallahi hanyar ba kyau. Subhanallahi. Subhanallahi. Ana cin kwaɗon makauniya. Alamar ya gaji. Daka. Kalo ina lillahi, ana cin kwaɗon makauniya. Wallahi wahalan ba daɗi. Wahalan ba daɗi. Ya na ɗan Shaddadu. An wahala, an wahala da bana kuma ya haka.